إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, ya 'yan uwa musulmi, shigar yaƙi a ƙasa ba ƙaramin bala'i ba ne, Allah shi kare mu. Kuma wannan sunna ce, ko in ce al'ada ga manyan garuruwa ko ina a duniya. Idan ka karanci tarihi za ka ga haka manya-manyan ƙasashe koyaushe babu abin da suke faɗi tashi illai yaya za a yi su murƙushe 'yar ƙaramar ƙasa su haɗe da tasu, su yi ta ƙara ƙarfi, ku kuna ƙara yin rauni. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa muna haka a cikin Suratu Saba, lokacin da yake kawo mana ƙissa Sayyidatuna Bilqis, yarda Allah ta tabbata a gare ta, lokacin da ta ce: "Inni ulqiya ilayya kitabun karim", lalle an aiko min wani littafi mai girma, innahu min Sulaiman, haƙiƙa shi wannan wasiƙa ko wannan littafin daga wajen Sulaiman take, wa innahu, kuma yadda abin da ke cikin wasiƙar ya ce, "Bismillahir rahmanir rahim", da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sai ce waton ki musulunta da ke da jama'arki, ku zo mini kuna waɗanda kuka miƙa wuya. Ta ce, to ga wasiƙar da aka aiko mini, ya ku taron ministoci na da masu bani shawara, ni kun ka ce game da wannan wasiƙa? Sai suka ce, ai mu masu ƙarfi muke, muna da makamai, muna iya fuskantar kowace irin runduna ce, ki ɗaya ba mu umarni. Shine sai ta ce, a ku saurara ku jiya, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. An ce nan shawara da tunanin mace ya fi tunanin maza da yawa. Ta ce, ku saurara ku jiya, sarakuna idan suka shiga a cikin alƙarya, afsaduha, su ne mata kaca-kaca, su wulaƙanta kowa a ciki, wa ja'alu a'izzata ahliha, su sanya maɗaukaki daga cikin wannan alƙarya ɗin azilla, ya dawo ƙasƙantacce, wulaƙantacce. To shi na sai Allah Maɗaukakin Sarki ya gasganta wannan magana tata, sai ya ce, wa kadhalika yaf'alu, tamkar haka suke aiwatarwa. Me yasa ni ambaci wannan ayar a nan? Domin na nuna muna sunna ce, tsari ne na abin da ya shahi ƙasashe manya na su afka ma ƙasa wadda yake ƙarama. Amma na mu gane Annabi Suleiman ya kai mata hari domin ba ta yi imani da Allah ba, domin addinin Musulunci shi baya yin ta'addanci ga kowa, addini ne na gaskiya, addini ne na adalci. Sai idan an kire ka zuwa ga Musulunci, idan ka karɓa, walillahi alhamdu wal minna, idan baka karɓa ba, sannan za ka samu implication da matsalar abin da ka aiwatar. To amma wayannan manyan dauloli na duniya ne yanzu la yu'minuna billah, ba su yi imani da Allah ba, ba san wa Allah ba, ba san wa annabin Allah ba, bal ma ba su yarda da shi ba. Duk abin da Musulunci ya karanta ba su yarda da shi ba, iyakarsu su dai duniya, ina za a duniya, ina aka dawo duniya, ita ɗaya suke biɗa su tara ma al'ummominsu, ko ku shiga cikin mawuyacin hali. Don haka ta kowace hanya suna iya fuskantar ku domin su kwashe muku resources, mineral resources. Abin da ke faruwa a wannan ƙasar tamu na la'antaccen Allah, wanda Allah ya ɗebe ma albarka, yana barazanar ya kawo muna hari.
A laɓa ga sabara don a halbi barewa da sunan wai ana kashin Kiristoci. Shine President Donald Trump na America ya ce akwai Christian genocide in Nigeria. Ana yi ma Kiristoci kashi na gilla, kashi na wulaƙanci a Najeriya. Wannan ya ma nuna bai cancanta ya zan shugaban ƙasar Amerika ba. Domin wanda zai zama shugabanta ya kamata a ce yana da ilmun tamun bidduwalil alam, yana da masaniya cikakka ga abin da ya shahi daulolin duniya, ƙasashen duniya. Don yanzu komi rashin adalcinka, komi rashin jin tsoron Allah ka, komi ƙeƙashewar zuciyarka, komi kafircinka da Allah, ka san duk wanda ya faɗi cewa kashin kiyashi ake ma Kiristoci a Najeriya ba musulmai ba, babu wanda ya kai maci amana Allah kamar irin wannan mutum. Maidugurin mutane nawa aka kashe musulmai? Yobe mutane nawa aka kashe musulmai? Ka dawo nan, ka komo nan Zamfara, nan Katsina, ga Sokoto, ga Kebbi, yanzu Lakurawa. Ka koma Niger, kafin a kashe Kirista guda an kashe musulmi kila 100. Amma kuma a lokaci ɗaya aka yi barazanar wai a kawo mana hari saboda shugabanninmu sun yi sakaci ana kashe Kiristoci. Wato shi musulmi bai ma da ƙima ga waɗannan mutane, ba bai da wata daraja. Kuma su ne ke kira zuwa ga ayi demokuraɗiyya. Su ne suka ce a ba kowane mutum haƙƙe ne, duk da dabba a ba ta haƙƙin da na cancance ta. Wannan shi ne sanin haƙƙin bil'adama. Ya kamata shugabanninmu su tashi su ɗebe tsoro, don ko kayi gudun mutuwa sai ta cimma. Wa man lam yamut bi saifi mata bi ghairihi, ta'addadatil asbab wal maut wahidu. Duk wanda bai mutu da kaifin takobi ba sai dai ya mutu. In baka mutu da kaifin takobi ba, ka tsere ma kaifin takobi, to ka ce ba za ka mutu ba. Tunda yanzu ga ya ta faru, gwamnoninmu guda 12 na arewa, babu gwamna guda na kudu wanda ya sa cikin sanction sai gwamnoninmu na arewa. Miye laifinsu? Sun ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don shi na idan ka ce musulmi kake, ya al'umman musulmi, komi ka karanta, ko kai ka fi kowa zama ɗan boko, ka tsaya matsayinka duk inda ka shiga a matsayin musulmi, domin ko ka ɗauki kai ɗan boko zalla kake, wallahi wanda ba musulmi ba ɗauka kai da kai da dabba duka ɗai. Don shi na 'yan boko mu sai su yi ta ɓoye-ɓoye, ba sa son a nuna ka nuna hito na hito, ka nuna kai cikakken musulmi kake. To ga ta nan iyakar ƙarshen dai bokon kuka ce ta zan gwamna. To ga nan an samu gwamnonin ku sace. Yanzu gwamnan jihar ku ko yana so ya tai Amerika bai zuwa. Sannan me a cikin Amerika? Ko da yake ba mu ƙiyayya da mutanen cikin Amerika, don akwai musulmai, akwai waɗanda suka yi imani da Allah. Amma nan muna jayayya ne da hukuma ta yanzu ta Trump, wanda duk da su sun ɗauki mahaukaci ne, bai san abin da yake ba. Ya zamana a lokaci ɗaya kai da ka ɗaure ma Isra'ila gindi an kai kashin kiyashi ga mutanen ƙasar Filistin a Gaza, can babu Kiristoci, Kirista mutum nawa nan mutu a cikin Gaza. Kai ne za ka taho yanzu ka kare Kiristocin Najeriya, wanda ya taimaka an ka kashe Kiristoci a Gaza.
Ko ce an kai a Gaza, duk ƙasar Filistin, ce maka an kai duk Laraba da a cikin musulmai ne? A'a, in baka sani ba, akwai waɗanda suke kiristoci ne. Kiristoci ne, ba su yi imani da Allah ba, kuma an yi ta kashinsu, an yi ta gallaza musu azaba. Me yasa? Saboda Yahudawa suna son wannan yankin. Me yasa ni nuna wannan, al'umma musulmi? Domin ku gane Donald Trump ba kiristoci ne yake son ya yi makariya ba, a'a. Abinda dai suke so dama, Najeriya sun ce tun 2015 za ta watse, za ta kakkasu. Sun yi duk iyakacin abin da suke yi su ga cewa Najeriya ta tashi ba ƙasa ɗaya ba. Abinda ma suke so su kasa ta wajen kusan kashi shida. Akan mi? Ke Amerika wajen kusan continent guda ne matsayin ƙasa gare ki. Ki yi tsaye ki ce ki ta rarraba mutane akan me? Akan menene kike cewa lalle ƙasa da ƙasa kaza sai ke kakkasa ta kashi-kashi? To Nigeria is a sovereign country, ƙasa ce mai cin gashin kanta. Babu wata daula komi girmanta da za ta ce ta yi muna barazana wai ta kawo muna hari, sai tare da izinin Najeriya. Kuma wannan, kamar yadda na ambata muna, al'ummar musulmi, ya kamata ya zan darasi gare mu. Mu tsaya mu yi tsayin daka, musamman shugabanninmu, ga tsaye da adalci da gaskiya da rashin wato cin hanci da rashawa da kuma wasa da abin da ya shahi tsaron ƙasa, wanda ga yana faruwa. Bal ma idan waɗannan ba su ke mulki ba, waɗanda a sama, sai waɗannan da ba su ke mulki ba sai su yi ta kawo musu barazana, su yi ta taimakawa wajen da yawa gwamnatin ta kare. Ku ta wajen neman wato gyaran gantsarwa, tsara ta kare, a samu matsala. Babu ƙasar da ta kai ma ɗan Najeriya daraja kamar Najeriya. Kuma mutum bai gane haka nan, ko shugaban ƙasa ya wallahi sai babu wannan ƙasa. Allah maɗaukakin sarki ya tsare muna wannan ƙasar. Ana yi muna barazana ta kowane ɓangare, kuma ba komi ba ne, mineral resources ɗinmu ne ake son a yi ta kwasa. Muna da zinari ga yana a cikin Zamfara har yayo nan Sokoto har zuwa wajen Maiduguri, duk zinari ne. Don shi na aka kawo mana wannan rikici a ruɗe mutanen Zamfara, a hana su shakat, a yi ta kwasa zinari. Shin don Allah wani irin rashin adalci ne, wani irin zalunci ne ka taho gidan mutum ka kwashe abi ne kuma ka kashe shi, ka cutata mai? Kwashe abin tunda ya gama kamai ka shi ƙarfi, kwashe tafi. To ba nan ɗai ta tsaya ba, kuma ka kashe shi. Sa'an nan wa'annan wai suke kiran wai terrorist, suke ce ma wasu 'yan ta'adda. Babu 'yan ta'adda first class ɗin ta'adda a duniya kamar Turawa. Shekarar su 100 a Najeriya suna mulkinta, suna kwashe resources ɗinta. Duk wanda ya karanci tarihi, don shi na ma kuka ga yanzu ba a son yaranmu su karanci tarihi sosai. Ni yasa? Domin ku dinga manci abin da ya shahi turas naku, ku dinga manci tarihin, domin ku manta, kada ku riƙe su a matsayin maƙiya. Turawa Ingila suke, Germany suke, Faransa suke, nan Amerika suke, babu azzalumai na farko a duniya kamar su. Duk suna suka yi yawo suka yi ta zalunta al'umma a duniya, suka kwashe arziki, suka gyara garuruwansu. Aka koma wai sai ka koma kana alfaharin na je London, London inda ta sace ma kaya. Na je Faransa, Faransa da ta sace ma 'yan uwanku kaya, ta ɗauke arziki da mineral resources na ƙasashenku.
Sai ka dawo kana alfahari wai ka tafi Faransa. Ni a Faransa, ni a Ingila, in ban da zalunci da cin amana. Haka ita ma Amerika. Don haka mu tashi tsaye duk waɗannan bayanan domin ba mu da wani ƙarfi. Mu tashi tsaye da roƙon Allah dare da rana. Wallahi ƙasan nan tana cikin mafi wuyar haɗari, mafi tashin hankalin lokaci. Don haka duk wanda ya rasa Najeriya, wallahi baya da wata ƙasa wadda ta kai kamata. Don duk inda zai na bara ne zai ji, duk inda zai je zai zan a cikin allaluratu tubihul mahazurat ne. Babu inda na kai mishi Najeriya. Kuma wallahi Turawa suna nan sun sa mata gaba, sai sun ga baya gare ta. 'Yan kidnapping ɗin nan da Lakurawa ɗin nan da 'yan Boko Haram ɗin nan, duk su sun ka ƙirƙiro su, ba ka ji komi, su ne sun ka ƙirƙiro muna su wallahi. Kuma bayan sun ƙirƙiro su, suka biyo baya suna cewa kuma su ne wai musulmai ne, wai Islamist, su ne waɗanda ke kashin Kiristoci. Ka ƙirƙiro ma mutum ɗan ta'adda, ka kawo mishi shi gida. Bayan ka kawo mishi shi gida, kuma an yi wata ɓanna a cikin gidan, kuma wanda ka hizo a cikin gidan ka ce an ci amana ta misa shi wai mai gida ya bari an ka ci amana wannan. Ina fata an fahimce ni. Su sun ka ƙirƙiro muna 'yan Boko Haram ɗin ga, su suka ƙirƙiro muna 'yan kidnapping ɗin nan, mun sani, mun karanta, sun tabbatar. Sun tabbatar da haka. Amma kuma a lokaci ɗaya kuma su ce wai kuma suna kashin Kiristoci. Kaga a buge kana, a buge kana, a ci amana kana, a ci amana kana. Don ɗaya baka da makamai masu ƙare dangi. Ya kamata Najeriya ta tanadi makamai. Wallahi ina kira ga shugabanni su tanadi makamai na kuma ƙare dangi, don shi kai zai sa a yi shakkarta. Duk wani arziki da an gare ka, idan baka da makaman nan da za ka ba su tsoro, wallahi ba su shakkarta. Don ga Saudiya nan, sai dai su kwashi kuɗinsu su ba ta, suna ji suna gani, babu yadda za su. Ba da daɗewa ba Muhammad ibn Salman ya ba shi dala ta Amerika, dala biliyan 600. Biliyan 600, bajan nawa za su yi ma Najeriya? Bajan na shekara nawa aka ɗauka aka ba maƙiya Allah? Saboda mi? Saboda babu ƙarfi. Don shi na Allah ya cewa a'iddu lahum mastata'tu, ku yi tattali gare su abinda kuka samu na makamai. Wallahi wannan ka cire tsoro, ka gaya ma kowa babu abinda za a yi maka wanda ya wuce kashi. Ka gaya ma kowa cewa wallahi da duk yanzan baka da abinda za ka yi ma maƙiyinka barazana, to babu sadda za ka fita cikin tsoro. La yazhabu al-khawfu illa bitahwif. Babu abin da ke tafiyar da tsoro wallahi sai da tsoratarwa. Tun da yanzu ga North Korea nan, ai ƙaramar ƙasa ce, ta girman Najeriya a tasan mata. Yanzu inda mu Najeriya muna da makamai na ƙare dangi, akwai wani Donald Trump, wa ma adraka ma Donald Trump, da zai zo ya muna barazana, ya ce wai zai kawo muna hari, to a kai ba juna. Ga Iran nan, a kai mata hari. Tunda in ta yi wa in uttum udina, in an kai mata yi ta kai. Wallahi wannan shine. Don haka da yake ba mu da ƙarfi yanzu, muna da ƙarfi guda, shine na roƙon Allah. Mu tashi ƙananan mu da manyan mu, tsoffin mu da matasan mu, masu mulkin mu da talakawa mu tashi mu yi ta roƙon Allah. Sa'annan shugabanninmu, ku gyara da Allah. Shugabanninmu, ku bi hanya mai kyau. Shugabanninmu, ku dawo ma musulunci, musamman gwamnoninmu na arewa, ku dawo ma musulunci mahi cancanta dawo ma. Ku yi alfahari da cewa musulunci shine addininku. Ga mayanan na New York City, garin da ya fi kowane girma a America ɗin, yana cewa "I am proud to be a Muslim." Ba iyaka ba, a cikin America ɗin ya ce yana alfaharin shi musulmi ne. Me yasa mu ba mu alfahari da haka nan?
Kowane shugabanmu ya kai yana ƙara girma, yana ƙara sassabewa, yana Kiristoci idan sun ka ƙara girma suna ƙara riƙon addininsu. Yana cikin abin da haifar muna wannan. Sa'an nan ko ga wannan ƙadiyyar, su Kiristoci su suka tai suka shige da fice lungu da saƙo, suka faɗi cewa ana kashe su. Ku Musulmi da 'yan bokon ku masu chemistry, biology, kowane irin ilimi da ci gaban da kuke cewa da profesoshin da aka gare ku da doktocin da aka gare ku da masu kimiyyar ku, duk ba ku je kun ka nuna ko ku ba ku yarda ba ana yi muku kashin kiyashi a cikin Najeriya. Wanda ya faɗi can. Tunda in ka nuna ka san right ɗinka, ka san ‘yancinka, wallahi babu wanda zai maka barazana. Dole ya sauna komi jan kunne ne. Don haka wannan ƙalubale ne gare mu, kowane matsayi Allah ya baka ga musulunci ƙalubale ne gare mu. Soja ne kai, ɗan sanda ne kai, mai wa'azi ne kai, tica ne kai, lecturer ne kai, kwamishina ne kai, gwamna ne kai, ko kuma shugaban ƙasa. Kowane daga cikinmu akwai aikin da ya kamata ya yi ma musulunci don ya ci gaba. Ba ya samu ƙaton ya kujera ɗaya ta alfahari ba yana tara gidaje. Wallahi ba shi ba ne, an wuce wannan lokaci yanzu. Allah maɗaukakin sarki ya yi muna rahama, Allah shi ganar da mu gaskiya shi samu karɓe ta, shi ganar da mu ƙarya shi samu nisance ta. Sa'an nan kuma kira ga shugabanni na ƙarshe, ciyaman ɗin ga na INEC wanda aka kafa muna, ya kamata manya-manya musu yi magana a cire shi. Ciyaman na INEC na ƙasa ya kamata a yi kira ga a cire shi, saboda maƙi musulunci ne, maƙi arewa ne, maƙiyi Hausa Fulani ne. Duk wanda ya karanta bayanan da ya shafi 80, na ɗan fara karanta wasu daga ciki, sai na samu wani babban ɗan jarida ya yi summarizing ɗin duk abin da ya yi a cikin shahuka haka ni karance gaba ɗai. Idan ka ji abin akwai ban tsoro, akwai tashin hankali ga irin wannan ƙasa, a ce ɗan cikin wannan ƙasa ne ke irin wannan rubutu, kuma profesa babba na law SAN wanda ya kai matsayin abin da Senior Advocate of Nigeria a matsayin shari'a, kuma shi ne zai irin wannan rubutu wanda zai tayar da hasumi da tayar da baƙin ciki da tayar da ƙiyayya da juna, sa'an nan kuma a ɗauki mukami mai girma wanda zai iya yi ma waɗannan duk da ya magana a ciki rashin adalci. Wallahi ya kamata da gwamnoninmu da duk wani mai faɗa a jiya, ministocinmu sun yi tsaye cewa sai an cire wannan. Ba mu hana ko kawo wani Kirista ba, domin Najeriya akwai musulmai akwai Kirista, kuma dole kowa tunda haka nan Allah ya yi mu a ƙasa ɗaya, to dole ne a haɗa. Amma a lokaci ɗaya wannan da ya bayyana ƙiyayyarsa ga Hausa Fulani, ya bayyana ƙiyayyarsa ga Shehu Usmanu, ya bayyana ƙiyayyarsa ga yankinmu, to ya kamata a cire shi a canza shi da wani. Har ya nuna jihadin da Shehu Usmanu ya yi jihadi ne na ƙabilanci, jihadi ne na kashin mutane. Ya nuna bahilla ce ma bai daɗe da tahowa nan Najeriya. Ya nuna cewa 'yan Boko Haram ɗin ga da 'yan Lakurawan ga da 'yan ta'adda ɗin ga duk sun taho na don su ƙara jaddada yaƙin da Shehu Usmanu ya yi. Yanzu waɗanda ne yake da suna, yanzu wanda ɗan Boko Haram ka kama musulmi ya yanke, Shehu Usmanu musulmi ya kama ya kashe. Jama'a, wannan mutum bai cancanta ya zan shugaba ba, ba ma aina ciyaman ba da yake shi zai kula da zaɓen har shugaban ƙasa. Duk da ciyaman na ƙaramar hukuma wanga bai dace a bashi ba. Muna kira, mu ba mu da abin da za mu faɗa sai mu yi kira, mu sanar da al'umma, mu sanar da duniya. Mun faɗa mun ƙare namu aiki. Shugabanninmu masu wakiltar mu a arewa, mafi yawan kudu Hausa Fulanin kuke, Kun ji maƙiyinku Bahaushe wanda ke da ƙiyayya da Hausa Fulani, kun ji abin da yake ce muku, kuma kafin ya cutata muna mu sai ya fara cutata muku ga kujerinku. Don haka ku tashi tsaye ku ga kun ga baya ga wannan mugun iri kafin ya ga baya gare ku. Allah subhanahu wa ta'ala shi muna muwafaka, Allah shi kare muna wannan ƙasa, shi muna maganin waɗannan bala'o'in da ke biyan wannan ƙasa. Allah, ƙiyayyar da Yahudawa da Nasara ke sanyawa ga al'umman Najeriya, akwai ƙasashe waɗanda suna da ƙabiloli daban-daban, suna da addinai daban-daban, amma an zauna lafiya, amma nan an hana muna zama lafiya al'umma. Ya Allah, duk wanda ke muna wannan zagon ƙasa da na ciki da na waje, Allah kai muna maganinsu, Allah ka shattace al'amarinsu, Allah ka kawo muna zama lafiya a wannan ƙasa, ka kare mu da kariyarka, ka yi muna maharaji na alkhairi, ka lilwanta muna, ka kare muna shugabanninmu, ka kare mu, ka kare muna 'ya'yanmu da zuri'anmu da dukkan al'amuranmu. Allah, kada ka bari a samu nasara a Najeriya. Allah, kada ka bari wani maƙiyin Allah ya samu nasara a gare mu. Ya Allah, duk wanda ya nufi Najeriya da sharri, Allah ka mai da sharrin nan gare sa. Ya Allah, duk wanda ya nufi Najeriya da sharri, Allah ka mai da sharrin nan gare sa. Allah, kada ka bari ya samu nasara. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Faqumu ila salatikum yarhamukumur Rahman. إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجينا من الهلك وترفعنا في الدرجات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، عباد الله، إن الحروب الظالمة من أعظم الفتن التي تهدم الأوطان وتقتل الأبرياء وتدمر الأخضر واليابس وتفتح أبواب الشر على الأمم. وإن من أعجب العجب أن يسعى بعض الساسة في العالم إلى زرع الفوضى وإشعال الصراعات والتدخل في شؤون الدول المستقلة لتحقيق مصالح شخصية أو سياسية أو انتخابية. عباد الله، وإن بلادنا نيجيريا بلد مسلم عزيز ذو سيادة وكرامة، لا يقبل أن يكون مسرحا لأطماع أحد أو ساحة لحسابات القوى الدولية أو مادة لمزايدات انتخابية عند زعيم أو رئيس في أي دولة من دول العالم. فالله سبحانه وتعالى يقول: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون. ويقول جل وعلا: ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار. معاشر المسلمين، إن الحرب ليس لعب، إن الحرب ليس لعبة ولا وسيلة دعاية سياسية ولا ورقة انتخابية. الحرب نار إذا اشتعلت لا تبقي ولا تذر.
النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا تتمنوا لقاء العدو، فكيف بمن يسعى لإشعال الحروب في العالم أو التهديد بالتدخل في شؤون الدول الآمنة؟ ولقد أمرنا الله تعالى أن نقف ضد الظلم أيا كان مصدره، وأن نرفع كل دعوة تسعى لإفساد أمننا واستقرارنا. قال تعالى: وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. فلا يجوز لنا أن نسمح لأحد أن يعتدي على بلادنا أو يهدد سلامنا أو يحاول استغلال ثرواتها أو مواردها أو إضعاف وحدتها الوطنية. أيها المؤمنون، إن من واجب الأمة في هذا الزمن أن تكون يقظة واعية لا تخدع بالخطابات السياسية من هنا وهناك. وعلى العلماء والخطباء والزعماء والشباب والنساء أن يدركوا أن الحفاظ على نيجيريا مسؤوليتنا جميعا، فهي أمانة من الله وديئة حرب لا نسمح لأحد يجرها إلى أوطاننا. عباد الله، إن إفريقيا عامة ونيجيريا خاصة صارت اليوم ساحة لاستهداف القوى العالمية، ولكل منها مصالحه وطموحاته، ولكل شعوب هذه المنطقة ليست ضعيفة وليست بلاد قرار، هي أمم لها تاريخها وحضارتها وإرادتها. ولذلك فإننا نقول: لا للهروب، لا للهروب لهذه الأوطان، لا للهروب لبلادنا نيجيريا، لا للفوضى ولا للتدخل في شؤوننا الداخلية، لا لجر بلادنا إلى صراعات الآخرين. إن رسالتنا للعالم كله هي رسالة الإسلام، السلام والعدل وحفظ الدماء. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وإرضه، فكيف بمن يسعى إلى قتل الشعوب وهدم الحضارات؟ أيها الأحبة، إن حماية الوطن مسؤولية شرعية، ووقوفنا ضد كل تهديد خارجي هو عبادة نتقرب بها إلى الله. علينا أن نكثر من الدعاء، لأن الدعاء هو مخ العبادة. الدعاء عباد الله هي العبادة، وأن نرفع أصواتنا بكلمة الحق، وأن نصلح بين فئات المجتمع، وأن نقف خلف أممنا ووحدتنا وطنية. اللهم احفظ نيجيريا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احفظ نيجيريا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اكف نيجيريا شر المعتدين وشر الطامعين وشر المتربصين. اللهم احفظ دماء المسلمين واصلح ذات بينهم وادفع عنهم الفتن والمحن. اللهم ول علينا خيارنا، اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.